Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
A daidai lokacin da gwamnatin Najeriya ta yi wa ma'aikata ƙarin albashi domin sauƙaƙa rayuwarsu, a hannu guda kuma bayan fatali da ƙungiyar ƙwadago ta yi da wannan ƙari, ta zo da wani sabon farashi wanda ta ci alwashin matuƙar gwamnatin bata biya su ba, za su hauri mun jaɓa su faɗo a nagafiya. Rana ba ta ƙarya sai dai wadda ta ji kunya, domin kuwa a yau ne rundunar sojan Najeriya ta kammala binciken da aka daɗe ana dako a kan bam ɗin da aka jefa mutanen ƙauyen Tudun Biri, wanda ya sanadiyar asarar rayuka da dama. Za ku ji matakin da rundunar ke shirin ɗauka. Kwamitin da ke kula da harkokin albarkatun man fetur na Majalisar Wakilan Najeriya ya yi kira ga jami'an tsaro da su yi dirar mikiya ga 'yan kasuwar da suke ɓoye man fetur kuma suke tsawwalawa al'umma da nufin cin ƙazamar riba. Duka dai a cikin shirin na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Murtala Abdullahi Dan Sudu ne ke farin cikin kasancewa da ku ta cikin wani sabon shirin na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba su dama. Babu labari mafi ɗaukar hankali a wannan lokaci kamar batun man fetur da kuma wahalarsa da kuma ƙarancin sa, duk da alkawarin da NNPC ta yi na cewa mutanen Najeriya su sha kurumin su, domin kuwa a jiya Laraba za a wadata 'yan Najeriya da shi. Sai dai kuma har zuwa yanzu mutane na ci gaba da ɗanɗana kuɗar su wajen bin dogayen layuka a gidajen man da aka samu ma suka buɗe. A gefe guda kuma masu saye a gurin 'yan bumburutu na ci gaba da gane cewa Allah da girma yake wajen siyan shi da ɗan karen tsada. Wataƙila hakan ne ya ja hankalin kwamitin da ke kula da harkokin albarkatun man fetur na Majalisar Tarayya wajen yin kira ga jami'an tsaro da su yi dirar mikiya tare da sanya kafar wando tsala da 'yan kasuwa masu ɓoye man fetur ɗin don kawai su tsawwala wa al'umma. A wata sanarwa da aka fitar a ranar Laraba mai ɗauke da sa hannun shugabannin kwamitocin guda biyu, Ikenga Ugo Chinyere da takwaransa Henry Okoji, ta ce 'yan majalisar sun bayyana cewa sun isar da sakonnin ga masu ruwa da tsaki a harkar rarraba albarkatun man fetur da kuma kawo ƙarshen dogayen layin da ake fama da shi. Inda kwamitin ya ƙara da tabbatar da cewa binciken da suka gudanar ya tabbatar da cewa akwai tarin man fetur a ɓoye a wannan ƙasa. Wannan lamari na wahalar man fetur a wannan ƙasa lamari ne da za a iya cewa ya zama abin da ya gagaru kwandila, domin bincike ya tabbatar da cewa hatta lamba ɗaya a ƙasar ma ba a bari ya san iya adadin ɗanyen man fetur ɗin da ake fitarwa daga wannan ƙasa. Kamar yadda Mejo Hamza Almustapha ya bayyana mana a wata tattaunawa da muka yi da shi a baya-bayan nan.
Ba gwamnatoci ba ne, wannan magana ce ta gwamnatin Najeriya, sai ta sake tsari. Zabarin gaya maka abu guda huɗu. Ɗaya, ministry ta petroleum kanta ba ta san abin da ake cirewa kullum ba. A takarda za a ce maka kaza ne, amma ba wanda a ƙasar nan zai ce maka, ko ofishin shugaban ƙasa, ko sakataren gwamnati, ko kuma wani jami'in tsaro, ko kuma jami'a ta ƙasa, a ce ga lalle man da ake fitarwa a Najeriya ake fitar shi, saboda yawan wurare da kuma yadda abin ya caɓe ya caɓe da hannun mutane da yawa da yake ci. Kaga Saudi Arabia misali, da yake akwai doka, akwai tsari, ko galan ka fitar kwamfuta za su nuna, kuma duk inda ake ɗaukan mai komai a rufe yake, kuma komai akwai masu gadin, kuma akwai satellite mai nunawa. Amma namu Allah kaɗai shi ya san gurɓatar da ake yi na ɗaukan dagwalon mai daga wurare da dama barjak daga arzikin da Allah ya ba mu. Mutane da yawa suna nan sun yi arziki arziki illallah, block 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 wurare na mai suna nan nasu ne. To in ka haɗa gaba ɗaya kace menene ne muke samu a kullum, wani haraji ma suke biya wanda suke ɗauka, su waye suke sata, satan mai kala nawa ce wanda bature ya gane, kala nawa ne wanda gwamnatin Najeriya ta gane, to aka yi aka kasa maganin shi. To in ka duba haka ma kaɗai ka san akwai matsala. Saboda haka idan ni ne, ita harkar mai na Najeriya in ka taɓa ta sai kai da gaske ka zauna a mulki, saboda wanda suke wurin sun fi gwamnati kuɗi, sun kuma fi gwamnati son kare kuɗin aljihunsu, kuma za su iya yi wa gwamnati zangon ƙasar da in baka da ƙarfi za a cire gwamnati. To sai ka bi abin da basira da hikima da sanin me ake yi da sanin me ya gurɓata da kuma alaƙa da waɗansu ƙasashen duniya da kamfaninnika na duniya wanda za ka iya haɗa kai da su na sanin me ake ciki don ka daƙile a hankali a hankali har a zo Allah ya sa ka gane kuma ƙasa ta amfana da shi. Matsalolin da ke tattare da mai na Najeriya iya yawa. A yau bari in baka misali. A cikin teku akwai rijiyoyin mai na Najeriya, amma tun 1977 ake tonawa, kaga pipe ya zo, kaga jirgi ya zo ba lamba, manya manya manya, su cika su loda su tafi. Allah kaɗai ya san abin da ake ɗauka a kullum. Jirage da yawa suna nan barjak, za ga sun loda sun tafi. Arzikin da an kai amfani da shi, da yanzu mun gama magana wuta, da yanzu mun gama magana kawo matsalar ilimi, da yanzu mun gama kawo magana matsala ta manoma da sama musu kayan aiki na Zamani da irin abin da za su shuka da ilimin mai za su yi muna ciyar da Afirka. Abu da dama da yanzu magana tsaron mu ta yi daidai, amma duk wannan kuɗin ya salwanta yana ƙasan waje. Akwai hannun 'yan Najeriya, akwai hannun Turawa, akwai hannun manyan kamfanonin mai wanda suke sata a kulliyomin da mai da gas. Sai dai Allah ya gyara.
Sai dai duk da wannan batu da ya fito daga bakin Mejo Hamza Almustapha ɗin, Kabiru Ahmad shugaba tsohon kansila ƙaramar hukumar Gwale ya bayyana cewa halin da aka tsinci kai a ciki na da alaƙa da rashin karatun tanutsu da talakawan Najeriya ke yi kafin waɗanda za su jagorance su, wanda ya ce bai kamata maciji ya sari mumini sau biyu a rami ɗaya ba.
Kira da jan hankali al'ummar Najeriya, musamman talaka, ba a cizon mumuni a rami su biyu. To amma gashi mu 'yan Najeriya duk yatsun mu guda 10 gaba ɗaya zuwa 20 na hannu da kafa duk an gutsure mana sakamakon kuskuren da muke ba ma karatun baya mu duba gaba domin kyakkyawan makomanmu. A yayin da muka tayi zaɓe, muka zaɓi shugaban ƙasa, sama da ƙasa ya ci zaɓe, ya zo inda zaka gane mai son zuciya ne, da ya zo zai ce shine ministan mai, da ya ce shine ministan mai to shikenan tsiya ta afku, domin duk tafka tafkar da zai da hanyar arzikin da yake ƙasar nan yana ƙarƙashin ɓangaren mai. To anan za a yi waƙa cika tashi ya gina kansa ya komai. Amma abin da yake kuskure anan shine da wani sabon shugaban ƙasa ya zo, maimakon a samu gyara sai a kuma maimaita. Yanzu kaga abin da Bola Tinubu yake daidai yake da abin da Buhari, ko da yake ya cire subsidy, amma ba a ɗau harkar gyara ba, domin duk wannan abin da ake yi ba a tunanin al'umma inda suke ciki. Yau ka dubi garin nan, ka dubi Lagos, ka dubi Ibadan, ka dubi Port Harcourt, duk ƙasar nan wanda yake jama'a suke kai kawo, harkoki sun tsaya cak. Mace mata aure, mace mai ciki, mace mai yara mara lafiya, kowa hankalinsa baya jikinsa, kowa ya tsaya cak. Zancen abinci ma daina, saboda inda zaka je ka nemo abincin abin ya gagara. Wannan ba mafita bace. Idan za a gyara gyara, idan ba za a gyara ba to lalle wannan goron ga ya ake nuna jami'an tsaro, ma'ana sojoji, akan irin wannan.
A ina kuke hango gyaran?
Abin da muke hako gyaran shine minista, ka ɗau minista ka ba wani daban, ka sa mai ido, kai mai turaku, in ya motsi ana bin sa, da ya kuskure ai maganin sa ɗauka. Amma yanzu duk kuskuren da shugaban ƙasa ya matsayin sa na shugaban ministan mai, ba za ka ce ba daidai yake ba, saboda mutanen mu 'yan an shishata ne.
Wani ma zai ce me je ta ballantana yau an yi ministan nan a zamanin tsohon shugaba Obasanjo, kuma ana ganin matsalolin nan kwatankwacin sa ne dai har yanzu ba a fita ba.
Bai sa masa ido ba, bai sa masa turaku jama'a masu amana ba. Amma yanzu masu amana suna nan, tsofin lakcurori, tsofin ma'aikata, tsofin mutane, 'yan kasuwa sun su masu kishi suna nan. Saboda haka ko a gyara ko ka a gyara, gyaran Allah ya zo fa a ji tsoro.
Kabiru Ahmad shugaba kenan, tsohon kansila a ƙaramar hukumar Gwale. Sai dai za a iya cewa talakawan Najeriya dai ba iya tsadar man fetur bace take ci musu tuwo a ƙwarya, domin kuwa har yanzu dambarwar ƙarin mafi ƙarancin albashin da gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi wa ma'aikata a bikin ranar ma'aikata da aka gudanar a jiya domin sauƙaƙa rayuwar ma'aikatan, wanda ta ce zai fara aiki a shekara mai kamawa, na ci gaba da ɗaukar sabon salo, domin kuwa tun a jiya ƙungiyar ƙwadagon ta NLC suka yi fatali da wannan ƙari, wanda suka ayyana batun a matsayin roman baka kawai. Sai dai ƙungiyar ƙwadagon ba su tsaya iya haka ba, domin kuwa sun zo da wata sabuwa yanzu 'yan caca, inda suka ce lallai gwamnatin tarayya idan tana son kanta da arziki to fa dole ne ta biya ma'aikata mafi ƙarancin albashin da ya kai kimanin naira 615,000, inda ta kara da cewa suna kan aiki ba dare babu rana domin ganin tabbatuwar hakan nan da ƙarshen watan Mayu. Wannan batu na zuwa ne a daidai lokacin da al'ummar Najeriya ke yi wa ƙungiyar kwadagon kallon kyanwar lami ko kuma damisar takarda saboda ire-iren waɗannan barazana da ƙungiyar take yawan yi ba tare da gani a ƙasa ba. Sai dai kuma wani tuntuɓe daɗin gushi dangane da wannan batu, sakataren ƙungiyar 'yan kasuwa ta Amata a nan jihar Kano, Kwamarat Bashir Madara, ya baiwa ma'aikatan wasu shawarwari masu muhimmanci, wanda ya ce matuƙar suka yi aiki da su a sauran lokutan da ba sa aiki za su taimaka musu wajen samun sabuwar madogara.
To mafita guda ɗaya ne, dole ma'aikaci tunda awa 8 yake aiki a rana, wani in ya fita ƙarfe 8 zai taso ƙarfe 5. Kana komawa ƙarfe 5 dole ka nemi sana'a. Sana'a in the sense of zaka haɗu da matarka ko da 'ya'yanka ku rufa kanku asiri daga ɗan wannan abin da yake samu, ko daga wasu abubuwa da abokai ko iyayen gida ko wasu abokan arziki za su taimaka maka su baka jari, sai ka dawo gida ku fara sana'a kai da matarka. Manja ne, man gyaɗa ne, shinkafa ne yar Hausa, taliya ne, makaroni, waɗannan abubuwa na kayan abinci waɗanda ake neman su yau da gobe, sai ka buɗe ɗan ƙaramin shago. In ka dawo gida ƙarfe 5 ba magana ba ce ta yawo kallon bal da sauransu, magana ce na ka zauna ka kuma yi gaba da maintaining ɗin wannan sana'ar taka. In baka nan matarka ta zauna ba abun kunya ba ne, magana ce ta yadda za a yi a rufawa kai asiri. In matarka ba ta nan, Allah ya sa kuma ko tana ɗan wani aiki ko koyarwa ko na abu makamancin wannan, ƴaƴanka su zauna a gudanar da gida dai yanda kowa zai wato ci gaba da rayuwa cikin rufin asiri da kwanciyar hankali. Amma kada ka Ka zauna a wannan zamani ka ce kawai ka dogara da aiki na gwamnati ko ka dogara da aiki na wani ubangida ko aiki na kowane irin albashi, matuƙar babu wani abu da zaka kewaye kanka da shi na sana'o'i da za su dinga tallafawa wancan aikin naka.
Shawara kake ba wa ma'aikaci ya rungumi kasuwanci? A hannu guda ana ganin kamar ku 'yan kasuwa kuna kuka ku kanku da tarin matsaloli na rashin ciniki da kuma karyewar jari makamantan wannan. Ta yaya kake ganin wanda ba aikinsa ba ko ba sana'arsa ba idan ya shiga zai samu mafita akan ta?
Ita kasuwanci koya ake. Idan ka taso daga aiki kana bara ka rasa aboki ko amini ko dan uwa wanda yake kasuwanci ba. Je ka zauna a gunsa ka koya, ka ga yadda yake gudanar da waɗannan kasuwancin nasa. Kuma akwai amana da gaskiya. Matukar in ya yarda da kai zai iya ɗaukan kaya ma ya baka bashi, ka koma gida ka zauna ka ci gaba da kasuwancin. Kuma kamar yadda kowa ya sani, idan mutum ya zauna, ai muna ganin 'yan kasuwar da yawa a cikin gari. Wani za a gan shi da trader, ya fara da trader da bata fi naira 50,000 ba ko 100,000. In Allah ya sa albarka sai ga ya tashi daga trader ma ya kama shago. To abin da ya kamata kai kenan. Kuma ka kula, ita trader da kasuwanci irin wannan kayan namu na commodities na harkokin yau da kullum ba ta son bukatu. Kar kawai idan ka ganka da kuɗi 500,000, kayan 600,000, kayan miliyan 1, kullum ka ci kifi, ka ci nama, ka sha madara da sauransu. A'a, sai ya tabbatar kullum kana examining na me kake samu a cikin ɗan abin da yake samu zaka yaga a rufawa juna asiri. Amma kar ka ɗebi kuɗi ka gansu da yawa a gaban ka, ka ci ka sha. Ita trader da kiosk da kowane irin kasuwanci baya son yawan bukatu, reno ake, sai ka rena daga gaba zaka samu amfaninsa.
Kwamarat Bashir Madara kenan da ke zaman sakataren ƙungiyar 'yan kasuwa ta mata nan Kano. Da wannan batu bari mu koma kan batun tsaro, domin kuwa a yau ne hedikwatar tsaron Najeriya ta ce ta kammala binciken da mutanen wannan ƙasa suka daɗe suna dako dangane da bam ɗin da wasu sojoji suka jefa a kan mutanen ƙauyen Tudun Biri da ke ƙaramar hukumar Igabi a can jihar Kaduna, wanda ya hallaka kusan mutane 100. Tun bayan afkuwar wannan lamari ne hedikwatar sojin ta kafa kwamitin bincike da zai bankaɗo ainihin abin da ya sabbaba wannan lamari. Yau dai ta faru ta ƙare, domin kuwa rundunar ta ce tuni ta samu wasu daga jami'an nata da hannu dumu-dumu wajen faruwar wannan aika-aika, wanda kuma ta lashe takobin ɗaukar mataki a kansu, domin kuwa rundunar ta ce tun farko ma bai kamata a jefa wannan bam ɗin ba. Wannan dai na fitowa ne daga bakin daraktan yaɗa labarai na hedikwatar tsaro ta Najeriya, Edward Buba, a taron manema labarai da ya gudana a birnin tarayya Abuja a yau Alhamis. Sai dai kuma duk da wannan akasi da rundunar sojin Najeriya ke fuskanta a nan da can, hakan bai hana ta samun nasara akan masu fashin dajin da suke addabar zaman lafiyar wannan ƙasa ba. Domin kuwa a wannan watan sojojin sun yi nasarar kashe 'yan ta'adda kimanin 715 da kuma kuɓutar da waɗanda aka yi garkuwa da su kimanin mutum 465 a cikin wannan wata na Afrilu, wanda wannan wata wata ne da ke ɗauke da tarihi mafi muni ga 'yan Najeriya, wanda ba za su iya mantawa da shi ba a tarihin ta'addanci da ke addabar arewacin Najeriya, domin kuwa wata ne da 'yan ta'addar ke cin karensu babu babbaka a cikinsa. To wannan kenan. Yanzu kuma za mu juya akalar shirin zuwa majalisar dattawan wannan ƙasa, inda wata dambarwa take faruwa tsakanin magoya bayan gidajen siyasar sanatan Kano ta Kudu, wato Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila, da kuma takwaransa sanatan Kano ta Arewa, Sanata Barau Jibrin Maliya, wanda ake ta samun karafkiya tsakanin su, kamar yadda muka karɓi bakuncin Abbas Shehu Dan Sumal, kakakin matasan arewa maso yammacin wannan ƙasa ƙarƙashin Mujahid Zaitawa, wanda ya zo da wasu kalamai masu kama da lashi amai bisa wasu kalamai da ya yi a baya akan sanatan Kano ta Kuɗin Abdulrahman Kawu Sumaila.
Muka yi ƙalubale akan abin da sanatan Kano ta Kudu Abdurrahman Kawu Sumaila, wannan abu ba gaskiya ba ne ba, kutun gwila ce irin ta Musa Mujahid shirya ta domin kawai a bata wannan sanata, a zo a haddasa fitina tsakanin Sanata Barau Jibrin Maliya da Kawu Sumaila, wanda kafin mu shiga wannan magana sai da muka yi da shi da wajewa me gaskiyar wannan abu, wanda ya tabbatar mana da cewar Sanata Barau Jibrin Maliya shi ya ba da umarnin a yi wannan tashin tashina bisa ta hanyoyi yadda ya nuna min. Akwai waya da ya nuna min na receive call da suka yi da Sanata Barau, da kuma tura min ta WhatsApp chatting, da kuma kayan aiki da yake maganar an ba da na proposal domin a zo a yi wannan rigima. To da haka yasa nake amfani da wannan dama in kira da Sanata Barau Jibrin Maliya fita da sabgan Mujahid Zaitawa. Mujahid yana kulla maki murmura haddasa shi fada da dan uwansa Kawu Sumaila. Kawu Sumaila nan sanata ne daga Kano, shi ma sanata ne daga Kano, kujerarsa babba ce, tana da muhimmanci ga al'ummar mutanen Kano su haɗa kai a kawo al'ummar jihar Kano ci gaba, a fita daga wannan yanayi da ake ci.
To kai ka yadda da waɗannan hujjoji da Zaitawan ya nuna maka cewa lalle wannan abin daga wajen Sanata Barau Jibrin yake?
Barau Jibrin in ma kiran sa a waya ila wata magana suka yi. Tura Barau Jibrin Maliya da ya ta WhatsApp message ya dai tura man ne domin kawai ya yi kiramin ɗinsa ya samu ɗan tawadda inda za a zo a yi magana, kuma ya je ya karɓa a yanda ya faɗa.
A ruwayarsa da hujjojin da ya gabatar mun da su, amma ni na san da wahala ɗan adam ne Barau ice a zo a yi rigima da Kawu Sumaila, amma Allahu a'lam.
Me yasa ba kwa son haɗin kan waɗannan shugabanni domin a kawo ci gaba a jihar Kano, musamman halin da ƙasar nan take ciki?
Ni shi nake so, domin mu a matsayinmu na ƙasa talakawa mu muke shan wahala. Yanzu hajiya, yau fa yanzu muka sai kwatan mai ₦1,500 kwata fa. Yanzu idan shugabannin nan ba mu nemi haɗin kansu ba sun tausaya mana, ina za mu sa kanmu? Shi yasa siyasa irin ta su Mujahid Zaita ita muke so a gyara, a daina siyasar bara, a daina siyasar haddasa fitina dan a samu kuɗi.
Sai dai duk da wannan janye kalami da Abba Dan Sumal ɗin yayi, hakan bai hana masoya sanatan Kano ta Kudun shigowa tare da yin gargaɗi ga masu sukansa ba, kamar yadda Ibrahim Soja Kantin Kwari ya ce akwai buƙatar wahainiyarsa ta kiyaye ramar sanatan.
Ba wani mutum a jihar Kano ta girmansa kowaye ya ce zai zo ya taɓa martaba da kima ta Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila OFR. Kaga APC nake yi, ba abin da ya haɗa ni da Kwankwasiya, amma irin kalamai da muke zargi Musa Mujahid Zaitawa da kake zuwa kake ƙoƙarin afkawa Kawu. Shin tambaya nake so in maka, Kawu dan ya kare daraja Arewa, oke da tushe da ake zargin shugaban majalisa da wasu a cikin majalisun sun yi, in so kake ka shigo da tallan Barau Jibrin Maliya a Kano dai muna raye sai mun daki farantin takarar Barau Jibrin Maliya, ko ka zo ka fake da Barau ko ka fake da Kabiru Gaya akan taɓa mutuncin Kawu, domin Barau ba mu san daga inda ya zo Kano ba, Kawu kuma usul ɗin ɗan Kano ne, mun san local government ɗinsa, ba mai local government guda biyu bane shi Kawu.
Amma me ya kawo wannan zancen gora?
Idan wanda yake tunanin zai shigo tallan takararsa Barau Jibrin Maliya, ana zargin Barau ko ɗan Tarauni ne ko ɗan Kabo, lokaci zai yi na takarar, zaka ga yadda zamu da Barau. Shi kuma dama wancan sanatan naka Kabiru Ibrahim Gaya shi ma zai ji mu. Ina jajantawa duk ɗan Kwankwasiya iri na ɗan kasuwa wayanda suka wahalta suka kashe dukiyarsu suka taimaki Kwankwasiya, yau an wofantar da su, an bai 'yan Kwankwasiya da sa hula ja. Amma manyan a zarge-zargen da muke yi da gwaggon ɓoye da gwaggon fili da gwamnan ɓoye da gwamnan fili da 'ya'yansu su suke amfana.
Ibrahim Soja Kantin Kwari kenan. Idan kuma shirin ya dawo nazari kan mulkin gwamnatin jihar Kano kayan da na'in, za mu fara ne da kalaman Ibrahim Mai Shinku ta farkin alheri, tsohon SA a gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda ya bayyana cewa gwamnatin jihar Kano ta gaza cika alkawuran da ta yi wa al'ummar jihar Kano, maimakon haka ma sai ta bige da saka waɗanda suka wahalta mata da ɗaure.
Kwankwasiya ba ta buƙatar mu ce ta rusa tattalin arzikin jihar Kano, ta yaudari ilimin jihar Kano cewa za ta ba da free education, za ta ba da ruwan sha, za ta ba da magani kyauta a asibiti. Duk aikin su ya nuna cewa ba za su iya taimakon al'umma ba, domin abin takaici Kwankwasiya da ta yi propaganda za ta ba matasa aikin yi, yau wannan Kwankwasiya ce take kama waɗannan matasan ta kai su gidan bursin da kulle su. Yau duk aikin da kwamishinonin nan suke yi mana mu yan jam'iyyar APC, wallahi ba abin da za mu ce mu sai da godiya, musamman kwamishiniyar jin kai, domin wannan kamu da ta je ta wannan yaron nan shugaban Abba Ankwamar 4+4 a Dorabi Ibadawa, mu sun burge mu, domin yaron nan yayi ƙoƙari wajen kafuwar Kwankwasiya. Yau Kwankwasiya ta saka masa da gidan bursin. Kuma abin da nake so in gaya wa duk wani dan Kwankwasiya, walau dan kasuwa, walau dan boko, walau mai ra'ayin siyasa wanda yake tunanin ya taimaki Kwankwasiya za ta taimake shi, to ine masa jaje. Haka Munzali Dambazau yayi, dukiyarsa ya ɗebo ya zuba domin kafuwar Abba ya zama gwamna. Yau Munzali an bashi shi da al'umma, an ki a taimake shi. Ita gwamnatin nan abin da take so ta yi daga kauri sai gwiwa. Dauki yaron nan Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso, gudunmuwar da Munzali Dambazau ya ba Kwankwasiya ta zama, da gudunmuwar da Ado Rabi'u ba Kwankwashe Badawa ya bayar Kwankwasiya ta zama gwamnati. Yaron nan bai bayar ba, amma saboda gwamnatin ta ce a ɗakin sa ake yin ta, an ɗauko shi an bashi kwamishina na matasa. Menene ƙwarewarsa a siyasa? Duk wanda na sani a Kwankwasiya da matasan masu kuɗin nan namu na kasuwa suka taimaki Kwankwasiya, Kwankwasiya take yi musu gashin kuma su tawo tafiyar Gawuna Garo, domin nan ne jirgin fitan al'ummar jihar Kano. Kuma kwamishina ya mune miki godiya domin kin tabbatar da 4+4 ɗin Abba ba za ta tabbata ba, Gawuna Garo su ne a 2027 da izinin Allah.
Ibrahim Mai Shinku kenan, tsohon SA a gwamnatin Dr. Ganduje. Daga can karamar hukumar Dawakin Kudu kuma, Garba Dawakin Kudu Zogarawa daga jam'iyyar APC ne ya shigo da wasu kalamai da suke nuni da bara'a ga tsohon ɗan majalisar su da suke zargin yana ƙoƙarin dawowa domin ya wakilce sa nan gaba, tare da cewa me jiya ta yi ballantana yau.
Abin nan yana bani mamaki dangane da dambarwa da ake a siyasar Dawakin Kudu Local Government. Mu ahalin wannan karamar hukuma da muke da katin zaɓe muke yin zaɓe, wannan tsohon ɗan majalisa da kake fafurka ta da hankalinka kai sai ka dawo wannan kujera. Wai a tafiyan nan mu fa mun san cewa gaba ɗaya Dawakin Kudu Zogara ba mu irga wata riba ba sai asara. Kira ga shugabancin jam'iyya APC na jihar Kano, mu a karamar hukumar mu ta Dawakin Kudu ba fargewa muke a tafiyan nan ba, gaba ɗaya uwan mu ɗaya uban mu ɗaya. 'Yan sare sun shigo suna nema su yi mana katsalandan a cikin Mu wannan zaɓe da aka yi so ɗaya, so biyu da muka zaɓe ka har so uku, ba mu irga riba ba ko so ɗaya, sai asara muka irga. To kuma dan me za ka dawo a ce dan mun ce ba za mu zaɓe ka ba, a ce dan me ba mu zaɓe? Kira ga yan ƙaramar hukuma cewa kakar zaɓe ban ta zo ba ya sa hana mu mu ce za mu zaɓi wanda muke da buƙata ba, domin ka a wancan zaɓen mu ba mu ga irga riba ba sai asara. Saboda haka dole a zira mu ido mu kawo wanda muke ganin cewa za mu zaɓe shi mai mana da asarar da muka yi wancan ta farko. Wannan shi zai sa mu tashi tsaye, ba ya sa hana mu cewa ƙananan hukumomin nan guda biyu duk wanda ya fito ya ce zai tsaya takara, za mu duba muka cewa idan da mafita a tare shi za mu mara ma baya. Kudu ba fargima muke a wannan tafiya ba, cikin yadda Allah ba zai hana kakar zaɓe za mu fito mu zo mu zaɓe mu cikin yadda Allah wanda ya riga ya ci zaɓe mu ɗauka mu bashi. Mu zaɓi jam'iyyar APC ta yi nasara a 2027 insha Allah.
Garba Dawakin Kudu Zogarawa kenan daga karamar hukumar Dawakin Kudu. Da wannan kuma bari mu karkare shirin da kalaman Comrade Ali Haidar Media, sakatare na gidan Shehin Malami Ibrahim Khalil, wanda ya zo domin barranta tafiyar su da wani da suke zargi yana zuwa yana amfani da sunan shehun malamin wajen karɓar kuɗaɗe a hannun mutane da sunan cewa malamin ne ya turo shi domin karɓar gudunmawar takara.
Al'ummar jihar Kano sun san malam da karamci, ya kana da kuma gudun duniya. Hakan ta sa ya fito takarar gwamna a shekaru da dama, har ya kasance ya yi matakara ko ya fita secondary election a shekara ta 2023. To shi wannan bawan Allah mai suna Umar Dimash yana bin al'umma masoya malam da cewa malam yana neman wani abu wanda ba haka ba ne ba. Yana neman kuɗi wai gudunmuwar takara da malam yake yi. Wani lokacin ma yakan bi mutane ya tilasta musu ko ya shawarce su akan su siyar da kadararsu domin su zo su ba malam gudunmuwa.
Kuna da wata hujja da ta tabbatar muku da haka ne?
Muna da hujjoji kwarara wanda suka tabbatar da cewa ya gaya wa wannan ko kuma ya ce da wancan ya sayar da kadararsa, ko kuma wannan ya ce ya bashi kuɗi, a bashi kuɗin ya tashi ya je ya yi hidimar gabansa.
Zuwa yanzu nawa kuke gani ya karɓa da sunan cewar gudunmawar takarar malam ɗin?
Har yanzu alƙalaman mu ba su gama tantance wannan adadin ba, amma dai muna da rekod ɗin adadin mutanen da ya je ya tunkara, wanda wasu a yanzu ma suke ƙara zuwa suna ce mana ai a lokaci kaza ana takara ya ce za a tafi rali a ba da kuɗin mai ko a ba da kuɗin kaza ko a ba da kuɗin fasta da wasu makamantan abubuwa wanda malam ya gani an gaya mai yayi kawaici ya rufe idanuwansa. Duk wannan abubuwan da yake faɗa ƙarairayi ne, malam bai san da su ba. Dan a shawara ma duk wanda mutumin nan ya zo gare shi ya ce malam ya ce ya bashi kuɗi zai yi kaza, to inda hali ya ram da shi ya mika shi gurin 'yan sanda ko gurin EFCC domin a hukunta shi.
Comrade Ali Haidar kenan, media sakatare na gidan Shehin Malami Ibrahim Khalil.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
To masu sauraro, da wannan ne shirin na Kowane Gauta ya zo ƙarshe. A madadin 'yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo, Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu da kuma Umma Suleiman Sagagi. Dukkan mu a ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango. Ni Murtala Abdullahi Dan Sudu nake cewa assalamu alaikum daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.